Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu kallo da sauraron a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirinmu na mu taru mu gyara, wanda cibiyar Nasiha Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo mana, da ke mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatun mu littafin Riyadul Muhtasibin, dausayin masu umarni da kyakkyawan aiki su hana daga mummuna. Yau za mu yi hadisi na 32 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ihtisabi akan wanda wani abu na al'auran shi ya bayyana, ya nuna mashi cewa ya rufe kuma ga yadda za a yi. Wanda ke nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya barin wani munkari, baya barin wani gyara face sai ya gyara shi, ko da ko ƙarami ne, ko da abin da wani zai ji kunyan faɗa ne, in dai zai taimaka wajen cika addini da gyara mutunci da gyara ɗabi'u da ƙara sa muru'a da kwarjini a musulunci, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi hani daga wannan kuma ya yi umarni daga wato akasinsa. Hadisin mu na yau shine hadisin Miswar bin Makhrama radiyallahu anhu qala: aqbaltu bi hajarin ahmiluhu thaqil. Shi na zo na ɗauko wani dutse mai nauyi, wa alayya izarun khafif, na ɗaura wani gyauto, wato abin da ake ɗaurawa daga kusan mutum ya rufe ƙasa da shi, na ɗaura wani mayafi ko gyauto. Qala fa nahalla izari, ina cikin tafiya ga dutse na tallabo aka, sannan kuma ga izar ɗina ya warware. Wa ma'il hajar lam astati an ada'ahu, ina ɗauke da dutse ba zan iya sauke dutsen ba in gyara, hatta balagtu bihi ila mawdi'ahu, har sai na kai dutsen inda nake so in kai shi, ga izar ya warware yana neman ya ja ƙasa, wani yanki na al'auran shi ya bayyana. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: irji ila thawbik, kuma ka gyara tufafinka, wa khudhu, ka ɗauki izar ɗinka ka ɗaura da ya faɗi, wala tamshu ura, kada ku dinga tafiya tsirara. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin ya nuna mana cewa ana yin ihtisabi har abin da ya shafi ladubba da kyawawa ɗabi'u na gari, wanda ya kamata a ce mai umarni da kyakkyawan aiki ya hana daga mummuna ya kula da shi wajen sa kaya da tufafi. Ba manyan abubuwa kawai da suka shafi wato ibadu ko aƙida su kaɗai ake yin inkari a kansu, duk abin da zai taɓa muru'a da mutunci na mutum na dubba za ka iya mashi inkari a kan shi matuƙar shari'a ta zo da shi. Cikin hikima wajen mai ihtisabi ya yi bayani ga wanda yake wa inkari akan aikin shi, shi ya yi ko ba shi ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi yake ce mashi a ƙarshe: wala tamshu ura, ba kai kaɗai ba, kowa kada ya sake yadda ya tafi a tsirara, kada kowa ya sake yadda ya tafi a tsirara. Su don haka wannan bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi wannan bayani, sai ya game hukunci na game gari gaba ɗaya, wala tamshu ura. Kenan idan ka ihtisabi ya zama ihtisabi ne ga wanda ya kuskure da wanda bai kuskure ba, zai fahimci hukunci kuma zai san hukunci daga rana. Kuma yana nuna cewa haƙuri da wanda za ka yi wa ihtisabi, wanda za ka yi umarni da kyakkyawan aiki ka hana shi mummuna, ka yi haƙuri da shi, ka yi juriya, kada da ka ga abu ka dubi, tsaya ka dubi lokacin da ya dace ka yi magana. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san lokacin bayan da za a yi akan wannan dutsen ya iya jefar da dutsen ko ya saukar da dutsen akan shi ya ɗauki wannan, sai ya bashi sai da ya je ya aje, sannan ya ce ka je ka ɗauki tufafinka. Wannan kyakkyawan uslubi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ka ga wani yana cikin wani hali da ya munkari, amma halin da yake ciki bai ba da damar ka yi mashi magana, ko an mashi mutuwa ne ko kaza, kana bari a ɗan koma gefe sai ka ja hankalin shi ka mashi magana. Hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu da za mu karanta a cikin wannan majalisi shine a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani, ya tsawatar ga wanda ya namiji da ya sa wato zobe na zinari. An Abbas radiyallahu anhu qala: inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataman min dhahabin fi yadi rajulin fanaza'ahu fatarahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani zobe na zinari a hannun wani, ha, Daga cikin mazaje, domin mun san cewa sa zinari, namiji sa zinari haramun ne, mata su aka halatta sa zinari da alhariri. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan zoben ya jefar da shi, sannan ya ce mashi: ya'midu ahadukum ila jamratin min narin fi ja'alha fi yadihi. Ɗayan ku zai ɗauki wato makamashin wuta, roshi na wuta, ya sanya a hannun shi. Faqila lil rajuli ba'da ma dhahaba rasul sallam. Yanzu manzo Allah ya gama inkarin shi, a matsayin shi na shugaba ya yi aiki da hannu wajen canza munkari, ya cire zobe ya jefa. Bayan ya tafi, zoben zinari kuɗi ne, abu ne mai tsada mai daraja. Faqila lil rajuli ba'da ma dhahaba rasul sallam: khudh khatamaka intafi' bih. Ɗauki zobe ka je ka yi amfani da shi, ka sayar mana, hana sawa yi, amma ka sayar ka ba matanka ka aje. Qala: la wallahi la akhudhuhu abada wa qad arahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ce wallahi ba zan sake sa shi ba bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya yi jifa da shi, a ni ba zan sa shi ba. To wannan kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ihtisabi a wannan halin. Sannan wanda aka yi ihtisabi saboda tsananin miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da baya so bayan manzon Allah sallallahu baya nan, bayan idon musulmi ya canza wani abu da manzon Allah sallallahu ya umarce shi da shi, shi yasa zoben ma yake ɗauka tare da cewa zai iya amfani da shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsananta a cikin wannan har ya yi amfani da hannu saboda girman munkari, domin wanda suke amfani mazaje da har abubuwa na zinari, to akwai yiwuwar su kasa samun wannan ni'ima ta zinari a cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu wani hadisi ya ce duk wanda ya sha a cikin wato kofi ko ya ci abinci a cikin plate na zinari ko azurfa, to ba zai ci a lahira da shi ba. Wannan na kafirai ne a duniya, amma masu da shi a lahira. Su don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsananta a cikin wannan babin. Da haka a cikin wannan za mu fahimci fa'idoji kamar haka: ya halatta a canza munkari da hannu ga wanda yake da ƙarfin iko na mulki ko kuma jagoranci a gidansa, wajen matar shi da 'ya'yansa ko wanda suke ƙarƙashin shi. Tsoratarwa mai tsanani da wato tsawatawa mai tsanani da tsoratarwar da wanda ya aikata munkari. Manzo Allah su ya amfani da wannan usulin. Wani lokaci kana buƙatar ka tsawara. Manzo Allah sallallahu ba cewa ya cire ba, zuwa ya kama hannun shi ya cire ya jefar. To haka wani lokaci ana amfani da tsanani lokacin da za a canza munkari, idan gwargwadon girman munkarin, gwargwadon yadda ake ganin zai tasiri, abin da ake yi kenan a lokacin da aka ga cewa hakan zai tasiri kuma mutum yana da sulta, yana da damar ya yi hakan. Tsanantawa a lokacin da za a canza munkari yana bi ne ga wato shi nau'in munkari, gwargwadon girman munkari, gwargwadon tsanantawan da za mu yi wajen inkarin shi. Idan munkari ƙarami ne ko wanda bai shafi al'umma ba ko wanda mutane ba za su gani su yi koyi ba, yana da bambanci da munkarin da mutane za su gani su yi koyi, za su gani su ya burge su, alfasha ce aka fito da ita ƙarara. Shi yasa har Allah subhanahu ta'ala ya tsoratar ga waɗanda suke ƙoƙarin su fito da munkari ya zo fili kowa ya gan shi har mutane su koyi da su. Ya ce innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Wanda suke so su yada alfasha, wannan ya faru a hadisat ifk, wato kazafin da aka yi wa sayyidina Aisha radiyallahu anha wa abiha, amma ya ƙunshi duk wani munkari da mutum zai fito fili ya dinga yi ƙarara har wasu gani su koyi da shi. Wannan yaɗa alfasha ne, kuma dole a hana wannan, a kange shi domin kada wasu su koyi da shi. To haka kuma yana akan mai wanda aka yi wa umarni da kyakkyawan aiki ko aka hana shi daga mummuna ya karɓa. Kada al'izzatu bil ithm, ɗabi'a ce ta kafirai. Idan aka umarce ka da aikin alkhairi sai ka ji wata izza ta zunubi, an yi abin da za a yi, a yi, mun yi wannan. Allah subhanahu ta'ala ya soki waɗanda suke yin wannan. Wa idza tawalla fil ardi wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl.
Kafirai idan ya juya a bayan ƙasa sai ya dinga ɗagawa, yana sa'ayi, yana tafiya wajen yin wato fasadi wanda zai ci, zai hau mai kan uwa da wabi, ya yaɗu, ya ƙone duk abu mai muhimmanci. Allah ce wa idza qila lahu ittaqillaha akhadathu al-izzatu bil ithm. Idan aka ce ji tsoron Allah, sai izza da jiji da kai ya kama shi na saƙon da yi. Su da haka wanda aka ce ka ji tsoron Allah, an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Don haka idan aka ce maka ji tsoron Allah ko ka daina wani munkari ko kai wani aiki, sai ka karɓi gaskiya daga wanda ta fito, ko da kana ganin shi ƙarami ko bai kai darajar ka ba ko kaza. Wannan shine halin muminai. Amma halin kafirai sai su yi ɗagawa su ce an yi, ba za a daina ba. Ka yi wa Allah laifi. Bayan wa Allah daga cikin bayan Allah salihai ya ce maka wannan laifi ne, ka daina shi, kuma still sai ka ƙara cewa an yi abin da za a yi a yi, baka kyauta ba. Ai ko bai zo maka da uslubi mai kyau ba, ya kamata ka kalli gaskiyar da ya faɗa maka ka ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma ba ka yi ɗagawa ka yi girman kai akan abin da aka umarce ka da shi ba. Shi yasa wannan bawa Allah, wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna hali na kirki da hali na biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kai matuƙa, wanda har daga baya ma mutane suke cewa ka je ka ɗauki zoben nan ka amfani da shi, ka sayar da shi domin dukiya ce. Amma ya ga cewa ba zai yi ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefa shi ba zai canza ba. A wannan shine darasinmu na yau, wanda muka karanta hadisi biyu a wannan littafi. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni akan cewa a suturci al'aura, kuma ya yi inkari ga wanda ya ba al'auran shi a buɗe, da hadisi mun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari ga wanda ya ɗora ya sa zinari. Wannan duk abin da zoben zinari namiji, wannan abin da yake nuna mana cewa a babin inkari kada ka ga munkari da za ka yi shiru a kan shi. Mun sha maimaitawa cewa da wannan ne Allah subhanahu zai kare mu daga azaba, zai kare mu daga fitintunu, ya kare fitintunu su sauka a cikin al'umma. Idan duk wanda ya ga abin da bai dace ba, ya ga an kauce wa tafarki da koyewa ta manzo Allah sallallahu da tafarkin Allah subhanahu ta'ala, zai magana, zai sa a gyara. To bi idnillahi al'umma za ta tafi tudu mun tsira. Wa in akhadhu bi aydihim najaw jami'a, idan sun kama hannunsu za su tsira gaba ɗaya. Wannan shine karatunmu na yau, tambayar mu ta wannan mako. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi.